Ku dama domin aiko da tambayoyin kuɗin da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau da muna Asabar ne 21 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1442 bayan jira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ta zo daidai da 7 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shirin malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma sunana Nasir Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akan kalla, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da muke yi da bayani akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda Alkur'ani ya yi bayanin su, a yau za mu yi magana ne akan wasu ayoyi da suke cikin Suratu Ali Imran, aya ta 151 zuwa ta 155, waɗanda a cikinsu ne Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wani abu wanda ya shafi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya faru a yaƙin Uhud. Yaƙin Uhud, kamar yadda muka sani, yaƙi ne da ya kasance tsakanin musulmi, wato tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ɓangare guda da kuma Ƙuraishawa mutanen Makka ta ɗaya ɓangaren. Wannan yaƙi wanda aka yi shi a shekara ta 3 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Ƙuraishawa bayan abin da ya same su a yaƙin Badar suka yi wa gangami da niyyar za su zo su ɗauki fansa akan abin da ya faru gare su a lokacin yaƙin Badar na kashe musu manya-manyan shugabanninsu da kuma kwashe musu wasu abubuwa da aka yi na ganima. To bayan zuwan su, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa bayan sun yanke shawarar fita a je a tunkare su. A wannan yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wasu sahabbai guda 50 akan wani ɓangare na dutsen Uhud, ya kuma shugabantar musu wani da ake kiran shi Abdullahi ibn Jubair, wato akan cewa za su tsaya akan wannan dutse, duk irin abin da suka ga yana faruwa tsakanin musulmi da kafirai kada su bar wannan dutse, ko da kuwa za su ga musulmi sun yi nasara akan kafiran ko kafiran sun yi nasara akan su musulmin, ko sun ga ana ibar ganima ko ba mai ake yi, kada su bar wannan dutsen. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wataala ya masa alkawarin bashi nasara, ya yi wa sahabbai alkawarin ba su nasara akan abokan gabansu duk sanda wani fada ya rukume tsakaninsu. To lokacin da aka fara wannan yaƙi na Badar, na Uhud, babu shakka Allah ya cika wa musulmi alkawarin da ya musu da ba su nasara. Suka yi ta bin wato kafirai da kisa, su kafiran suna guduwa da mazansu da matansu wanda suka biyo su tare, suka taho tare da su, suna ta guduwa, suna kowa yana ta ransa. A daidai wannan lokacin sai wasu daga cikin waɗannan sahabbai guda 50 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye akan wannan dutse suka ce, to tun da gashi musulmi sun yi nasara, har ma gashi ana ta iban ganima, babu wani hikima ci gaba da zaman su a nan. Saboda haka sai suka saba wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yan tsirari ne suka tsaya wanda ba su fi mutum 10 ba. Da shiga cikin su akwai shi shugaban nasu Abdullahi ibn Jubair. To jin ganin cewa sun bar wannan guri, akwai Khalid ibn Walid, lokacin rundunarsa tana bayan wannan ƙaramin dutse da yake cikin Uhud. Da ya ga cewa waɗannan maharba guda 50 sun bar wannan guri sai 'yan kaɗan, saboda sai ya yi kan waɗannan 'yan kaɗan ɗin da rundunarsa da sojojinsa suka kashe wannan mutane 10, sai suka biyo wa musulmi ta baya. Da musulmi suna fafutukar, wato mushrikai suna kwasar ganima, suna sara, suna suka, sai yanzu gashi kuma mushrikan sun biyo musu ta baya.
Sai suka ji harbi da suka da sara ta baya. Da haka sai suka juya suka baro waɗancan mushrikan, kowa kuma ya shiga ta kansa. To Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin wani abu da ya faru, da kuma irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna abin da ya faru daga su waɗannan sahabbai na barin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da saba masa, da rauni da aka samu a tsakaninsu da jayayya wanda har ta jawo aka wato har ta jawo reshe juyi da mujiya. Maimakon su suke bi da suka da sara, sai ya zanto kuma ana bin su da suka da sara ta gaba ta baya. To Allah ya ba mu labarin wani abu da ya faru, kuma a ciki za mu fahimci kima da daraja da waɗannan sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da ita, har ta a wani lokaci da za su saba ma wani umarni na Allah ko na manzansa a matsayinsu na mutanen da ba masumai ba, ba annabawa ba, saboda za su iya yin wani abin da yake na kuskure. To yaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu mu'amala a daidai wannan lokacin? Musu mu'amala ce wacce ke nuna mana matsayin da suke da shi a cikin wannan al'umma. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: laqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum 'anhum liyabtaliyakum wa laqad 'afa 'ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل الله من بعد غم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. A waɗannan ayoyi za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe da tabbatarwa da musulmi cewa lalle tabbas Allah subhanahu wata'ala ya cika muku alkawarinsa. Wala qad sadaqakumullahu wa'ada, lalle Allah ya cika muku alkawarinsa na cewa zai ba ku nasara duk sanda yaƙi ya haɗa ku tsakaninku da abokan gabarku. Idh tahussunahum bi iznihi, lokacin da kuke ta karkashe su kisa mai yawa, kuke ta kashe su da yawa, bi iznihi, da izininsa. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, har sai da kuka yi rauni, sannan kuka yi ta jayayya dangane da al'amari ko dangane da umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu suka ce a tsaya, wasu suka ce kada a tsaya. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko umarninsa bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so shine nasara, bayan kun fara ganin nasara akan abokan gabanku. Thumma sarafakum anhum, daga nan Ubangiji subhanahu minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai wanda yana nufin duniya, akwai kuma wanda yana nufin lahira. Akwai wanda yana nufin duniya, wato ganima, ya samu ganimar abin da ya ga ƴan uwansa suna kwasa na ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin ku kuma akwai waɗanda suke nufin lahira, su ne waɗanda suka tsaya ba su bar gurin da aka umarce su su bari ba, da haka suka haƙura da tsayawa a nan har ma suka rasa ransu suka yi shahada. Thumma sarafakum anhum, daga nan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kautar da ku daga kan kafirai. Maimakon da ku kuke bi kuna sara da suka, sai ya zanto kuma reshe ya juya da mujiya, kuma yanzu su suka juyo kanku suna saran ku da suka. Liyabtaliyakum, Allah ya muku haka dan ya jarrabe ku. Sai ya ce wala qad afa ankum, kuma lalle tabbas Allah ya yafe muku. Wallahu dhu fadlin 'ala almu'minin, lalle Allah ma'abocin falala ne ga mu'minai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi abin da ya faru da abubuwan da suka biyo bayan wannan kaucewa umarni na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka yi na juyar da al'amari, maimakon da suke da nasara a hannunsu, yanzu kuma nasara ta koma hannun mushrikai na Qurayshawa. Kuma Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa wannan jarraba ce Ubangiji yake muku don ya nuna muku mahimmancin riƙo da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya gare shi da gujewa saba masa a cikin dukkan al'amarinku, da kuma irin abin da saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta haifar muku na koma baya da kuma bawa abokan gaban ku ƙofa da za su yi galaba akan ku. Wannan ta sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗau darasi mai yawa a nan, suka kuma ji damuwar abin da ya same su, domin a daidai wannan lokaci bayan guri ya rincaɓe, kowa yana ta kansa, kamar yadda Allah ce thumma iz tus'iduna wala taluna ala ahadin, lokacin da kuka fita a guje babu wani wanda yake waiwayin dan uwansa, kowa yana ta kansa. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, manzo kuma yana kiran ku ta baya, ta can bayan ku, Allah yana ce ku dawo, ku dawo. Wannan yana nuna jaruntar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da rashin tsoronsa da tsayawarsa da jajircewarsa a fagen yaƙi. A yayin da kowa ya cika da tsoro ake ta ƙwarin gudun ceton rai, shi kuma a daidai wannan lokacin tsaye yake yana cewa su dawo, su dawo. Ya da'ukum fi ukhrakum. Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana irin yadda a wannan lokaci abubuwa suka rincaɓe musu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa kiran su cewa su dawo. Sai Allah ya ce fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Allah ya saka muku da wani bakin cikin tare da wani bakin cikin. Wato bakin cikin farko shine bakin cikin yadda nasara ta kubuce daga hannunku. Da gashi kun fara samun nasara akan abokan faɗan ku, har ma ana ta kwasar ganima, yanzu kuma abu ya koma kanku ko ake sara da suka. Wannan bakin ciki ne da ya same ku. Sannan kuma wani bakin cikin na biyu shine lokacin da jita-jita ta fara watsuwa a tsakanin mayaƙan musulmi cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ma sai ya ƙara musu bakin ciki fiye da ma wanda da suke ciki, fiye da bakin cikin abin da ya same su na kubucewar nasara da ganima. Shine Allah ce fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Wannan bakin ciki na biyu da ya same ku don ya danne wancan na farko shine abin da ya same ku na wato karaya a cikin harkar yaƙi da kuma rasa ganima da kuka yi. Sau haka ba za ku yi bakin ciki akan abin da kuka rasa ba, kuma ba za ku yi bakin ciki akan abin da ya same ku ba. Saboda me? Saboda ga wani bakin cikin da ya fi kowanne girma ya same ku, shine bakin cikin batun da aka yi ta yadawa a lokacin cewa ai an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shi yake nuna irin tsananin yadda san su yake, san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake a cikin zuciyarsu. Allah ce da kai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai cikakken sanin abin da kuke aikatawa ne. To daga nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ka musu wani ɗauki, shine lokacin da ya saukar musu da wata nutsuwa a cikin zuciyarsu, har ya zanto gyangyaɗi ma yana kama wasu daga cikin su. Anzala min ba'dil ghammi amanatan nu'asan, thumma anzala Allahu min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minhum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. Sana daga nan daga baya sai Allah ya saukar da wani ta nutsuwa da aminci a cikin zukatan sahabbai, ya zanto tsoro ya fara fita daga jikinsu, wanda wannan ita ce alamar mayaƙi, wato mayaƙa za su iya cin nasara a yaƙinsu, shine su samu nutsuwa, wato tsoro ya fita daga zuciyarsu. Don duk sanda tsoro ya shiga cikin zukatan mayaƙa, to wannan alama ce ta cewa za a kai su ƙasa. To amma idan har suka samu nutsuwa, to wannan alama ce ta cewa za su tsaya su yaƙi na su ga sun kai ga cin nasara. To saboda wato cikar nutsuwa ma har ya zanto wasu ma gyangyaɗi suke a daidai lokacin. A ce ana fagen yaƙi a lokacin da ake ta sara da suka da harbi, kuma mutum yana gyangyaɗi. A cikin Jami'u Tirmidhi hadisin Anas ibn Malik yake cewa Abu Talha yana gaya masa cewa a dai lokacin Abu Talha ya ce na ɗaga kaina na dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zan na gani a lokacin face yana gyangyaɗi ta bayan garkuwarsa in banda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To gyangyaɗi yana kama wasu daga ciki.
To a daidai lokacin kuma sai Allah ya bayyana wani sashi wanda yake tare da sahabbai amma baya cikin sahabban, su waɗannan wani abu ne daban ya dame su, su ne munafukai, su ne wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. Wasu wani sashi kuma su ne munafukai, tashi tasu ta ishe su, su a lokacin damuwarsu sun fito yanzu gashi sun zo fagen yaƙi, gashi za a zo a kashe su, abinda suke ganin an kashe su, an kashe su a banza. Saboda haka da ma sun sani ba su fito ba. Yaquluna hal lana min al-amri min shay, lace suna cewa shin muna da ta cewa a cikin wani al'amari? Wato suna ganin da an saurare su a farko kamar yadda suka so, da ma ba za a fito yaƙin ba, da sai a tsaya kawai a ja daga daga cikin garin Madina a yi ta kariya, maimakon a fito a yi karan batta a yi gaba da gaba da kafirai. Yaquluna hal lana min al-amri min shay, Allah ce yukhuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a cikin zukatansu abinda ba sa bayyana maka. Shine wannan maganar da suke ta cewa shin muna da wani ta cewa a cikin wannan al'amari? Yaquluna law kana lana min al-amri min shay'in ma qutilna hahuna, suna cewa da a ce ma wani muna da hannu a cikin wannan al'amari, wato muna da ta cewa a cikin wannan al'amari, to da yanzu ba a kashe mu anan ba, wato da ba ma za mu fito ba yaƙin ballantana har mutuwa ta zo ta same mu. To shine Allah ya maida musu martani, qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madajihim, da a ce ko da a ce kuna cikin gidaddajinku, to waɗanda aka rubuta musu mutuwa to sai sun fito zuwa ga inda za su kwanta dama. Wato ko da a ce ba ku fito ba, wanda Allah ya kaddara sai ya mutu, to sai wani abin ya fito da shi, wanda zai zo ya iske mutuwarsa inda Allah subhanahu wataala ya rubuta zai mutu. Shi labaraza allazina kutiba alaihim alqatl ila madajihim. Allah ya ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya haka dan ya jarrabe abin da yake cikin zukatanku, wal yumahhisa ma fi qulubikum, abin da yake cikin kirazanku, sannan kuma ya tace abin da yake cikin zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da yake cikin kiraza. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya bambance tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka yi wani kuskure daga ba Allah ya fi musu, da kuma munafukai wanda daman su can tun a zuciya abun wato imanin bai ziga shiga zuciyarsu ba. Yake nuna maka cewa kuskure wanda suka yi na saba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi yasa suka zama, ba za su sa su zama munafukai ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya sake kuma dawo da maganar wato afuwarsa da ya yi musu akan wannan kuskure da suka samu. Ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an inna mastazalahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Waɗannan da suka juya daga cikin suka bada baya a lokacin da waɗannan rundunoni guda biyu suka haɗu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, shaytan ne ya kusa ya zamar da su saboda wani sashen abu da suka yi na laifi na saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan saba Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka yi na umarni da aka yi shine ya jawo har shaidan ya nemi ya zamar da su, kuma abin da ya same su ya same su a daidai lokacin. Allah ce wala qad afa Allahu anhu, Allah sake cewa lalle tabbas haƙiƙa Allah ya yafe musu. Yace inna Allaha ghafurun halim, lalle Allah mai gafara ne ko mai haƙuri ne. Allah ya nana ta gafarar da ya musu. A cikin waɗannan ayoyi duka idan muka tsaya muka kalle su, za mu ga wato cike suke da bayanin martaba da daraja da sharafi na waɗannan sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah subhanahu wataala ya yi bayanin abin da suka faɗa cikin kuskure tare da nuna afuwarsa gare su, da kuma nuna abin da ya jawo, da kuma tantance su tsakaninsu da waɗanda suke munafukai, wanda insha Allahu a gaba za mu sake bayani akan wannan gaba. Allah ya samu dace.
To amin summa amin, malam Allah ya saka da kai. Tambayar ta farko ta zo daga wanda yake tambayar cewar malam, mutum ne suna zaune da matarsa lafiya, sai ta nemi ya sake ta akan cewar za ta ba shi wani kuɗi ya yi aure. Shin bayan sun rabu malam za su iya ƙara yin aure da ita?
A hul'i malamai suna saɓani akan shin saki ne ko kuma warware aure ne, to rusa wani aure ne da aka riga aka yi. Akwai bambanci tsakanin at-talaq da al-fasakh. Shi at-talaq shine wannan saki da ake lissafawa idan mutum yayi ɗaya a ce yayi saki, ya sake a ce yayi na biyu, yayi ya sake a ce yayi na uku, a haramta masa auren matar bayan wannan saki na uku.
Shi kuma alfasakh wannan auren ne aka warware shi, ba saki ba ne. To wasu daga cikin malamai suna tafiya akan cewa saki ne, saboda in yayi wannan sunan shi saki, amma saki ne guda ɗaya ba'i ne wanda babu komai a cikinsa. Da haka in ya bata abin da yake na hul'i to sun rabu, rabuwar da babu komai, sakin da ba komai shi ake kira saki ba'i ne. To saki ne ba'i ne, amma kuma wannan ba zai hana in ya so ta ba ta so shi za su sake dawowa su ci gaba da zaman aure, su dawo a kuma ɗaura aure. A wasu kuma daga cikin malamai suna cewa fasakh ne, wannan ba a lissafa cikin saki. Ala iya halin da waɗanda suke cewa saki ne da wanda suka ce warware aure ne, ɓata aure ne, wannan dukkaninsu sun yarda cewa za su iya sake a ɗaura musu aure, ya biya sadaki, a tara shaidu, a auren su ya koma.
To ne ta kuma take cewa malam, ita budurwa ce za a yi aurenta, kuma dangin wanda zai aure ta ɗin ba sa son ta, kuma ya kawo lefe gidansu. Shin take tambaya malam, shin idan wani ya zo yana son ta kuma danginsa ma suna son ta, idan ta rabu da wancan ɗin ba ta yi laifi ba?
Shi aure dama ana son a ƙulla shi ne cikin yarjejeniya da ƙaunar juna, kamar da Allah ce wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, wato matan sun karɓi wani, wato sun ƙulla wani ƙarfin alkawari tsakaninku da su. Saboda shi wani alkawari ne da ake so a ƙulla mai ƙarfi wanda ake son ya ɗore. To duk sanda ya zanto a cikin harkar aure ana samun, wato ya zama akwai tangarɗa a cikin sha'anin neman aure kafin ma a ɗaura auren, to ana iya duba wannan tangarɗa. Idan tangarɗa ce za ta iya haifar da wani abu nan gaba, kuma akwai da za a iya kauce mata, yana da kyau a kauce mata. Ita ce wacce za ta aure shi ba iyayenta ba, saboda haka ta ga cewa waccan matsalar ta danginsa ba sa son ta za ta iya zama mata barazana a cikin harkar auren. In ta ga wannan ya isa ta fasa aurensa, shikenan tana da wannan yancin. Ba za a ce tunda har ya kawo kaya gidansu dole dole ko ta ki ko ta so ta aure shi ba. Kawo kaya ba shi yake nuna dole sai ta aure shi ba. Saboda in har ta fahimci cewa wannan rashin karbuwa da ta samu ba a wajen 'yan uwansa zai iya haifar mata da matsala a zamantakewar ta da shi ko zamantakewar 'ya'yanta da 'yan uwansu da danginsu, babu shakka don ta fasa auren ba a cewa ta yi laifi, domin shi aure ana son a yi gina shi akan wani abin da ake fatan ya ɗore kuma ya albarka.
To sai shi kuma ne yake cewa shi ne yake neman aure, to suna tare da budurwa kusan tsawon shekara 2, sai yanzu da aka yi magana aure suka je suka yi gwaji a asibiti, sai aka gano cewa genotype ɗinsu duka gaba ɗaya AS ne, wanda kuma yake nuna cewar za su iya samun 'ya'ya masu ɗauke da cutar sikila. Shi ne ce shi malam, za su iya yin aure a matsayin kaddara ko kuwa barin shi ya fi?
Ita kaddara, an ce kaddara wani abu ne da ya riga ya faru gare ka, tunda kaddara ka baka san shi ba sai ya faru ne kake sanin cewa wannan kaddara ce. A yanzu ba ku yi aure ba, don haka ba sunan abin kaddara ba. A shar'ance babu wani abin da yake haramta aure tsakaninku idan ana hasashen cewa za ku iya samun ‘ya'ya masu larura. Wannan ba zai haramta aure tsakaninku ba, saboda hasashe ne, tana yiwa a samu, tana yiwa kuma ba za samu ba, tana yiwa kuma ka aure mai lafiyar kuma a samu wani wanda shi kuma wata larurar ce daban ba wannan ba. A saka ba za a haramta maka aure tsakaninka da ita ba, sai dai kawai a ce an ba ku shawara kan cewa ku guji yin auren don gudun kada abin da ake hasashe ya tabbata, amma ba wai don kun yi auren kun yi haramun ba, ko kun saba wa Allah, ko kun yi ba daidai ba. Saboda haka babu wata hujjar da za ta haramta aure tsakaninku saboda wani abu ne da ba a hannunku ba na samun lafiyayyen ‘ya'ya ko marasa lafiya. Wannan duk wani abu ne daga Allah. Sai dai kawai mutum yakan guje wani abin da yake zaton cewa zai iya cutar da shi, wannan kuma babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la adwa wala tiyara wala safar, wata ruwayar wala hama, wa firra min al-majzum firaraka min al-asad. Annabi ya kore wani ya ɗauka cewa a zuciyarsa cewa duk sanda ya kusanci mara lafiya to sai ya kamu da rashin lafiyarsa, wato sai ya kamu da cutarsa. Annabi ya ce ba wannan, kada mutum ya sa wannan a cikin zuciyarsa cewa zama da mara lafiya ko kusanta wani mara lafiya na iya sawa ka ɗauki cutar. Amma kuma ƙarshen hadisin sai annabi ce wa firra min al-majzum firaraka min al-asad, ka gujewa wanda yake ɗauke da kuturta kamar yadda kake gujewa zaki. Kaga a farko ana so a nuna maka cewa kada ka sa a ranka cewa Duk wannan sababin sanda ya samu dole sai Allah, sai musabbabin sa ya samu, amma kuma ƙarshen sa yana nuna cewa kai riko da sabab. Saboda haka ba za a haramta maka auren ba, kamar yadda ba za a haramta wa wani mu'amala da kutare ba. Zai iya mu'amala da kutare, amma dai an ba shi shawarar cewa ya guje musu. Shi za ka ga daga cikin tabi'ai da wasu manya, za ka ga don su cire wannan abin daga cikin zuciyarsu har suna amfani da irin kayayyakin da masu larura suka yi amfani da su don kada zuciyarsu ta ba su cewa kusantar masu larura ɗin lalle su ma zai sa su ɗauki larura. Haka ba haramun ba ne ku yi aure a tsakaninku, amma in ka ji shawarwari ka kun kauce don gudun kada wani abu ya zo ya faru nan gaba, wannan kuma yana da kyau.
To wannan shi kuma yake cewa da Allah malam, idan mutum zai yi addu'a a ruwa domin ya sha, hura ruwan ne ya fi amfani ko kuma ya yi tofi?
Abin da ake kira nafas shine mutum ya tofa da iska haka za ta fita, ba wai lalle sai ba wai yawunsa ake so tofa a cikin ruwan ba. Iskar da za ta fita daga bakinsa lokacin da yake tofawar shine abin da ake buƙata. Haka ba wai yawun bakinsa ba ne, kamar da wasu ke zaton cewa an aka ce a yi tofi a shafa shine zai tofa yawo a jikin bakinsa ya shafe jikinsa da shi. A'a, wannan ba shine annafas ba. Annafas shine ka yi tofa da iska za ta fita daga cikin bakinka. Ba mamaki wani ɗan abu na yawunka haka ya tsalle a ciki, amma ba wai shine makasudi ba.
To sai shi kuma saƙon Yusha Usnusi daga Funtuwa yake cewa yana tafiya ne kuma yana kasaru, sai ya zo ya samu wani masallaci suna sallar la'asar, amma sun yi raka'a biyu, saura biyu su yi sallama. To shine ke tambayar shin zai iya bin su a karasa wannan cika raka'a biyun da shi kuma a sallame ba tare da ya ciko ba, kasancewar ƙasar yake yi?
Sunna a gurin wanda yake matafiyi idan ya bi mazaunin gida shine cika sallarsa. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A mazaunin gida, a matafiyi idan ya bi mazaunin gida sallah, to ya cika sallarsa, ita ce sunna. Yayin da ka zo ka samu sun yi raka'a biyu ka shiga tare da liman, to za ka cika sallar ka ne, ba za ka ce in sun yi biyu suka yi sallama ba kai ma ka sallame a nan. In ka saba wa abin da yake sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ka bi wanda ya cika sallah to kai ma za ka cika sallah. Saboda a wannan lokaci da suka yi sallama tashi za ka kawo raka'a biyu da ta rage maka, ka zauna kai tahiyya kai sallama.
Na. To sai shi kuma ne ke cewa ya kasance baya yin du'aul istiftah a sallah. To a ranar da ya fara yi sai kokonto na yin takbiratul ihram ya zo masa, sai ya tambayi masu bin sa sallah shin ko yayi kabbara kuwa, sai suka ce masa ai yayi. To shi ne ke tambayi malam shin sujudu sahwi ta kama su?
Babu wani sujudu sahwi, ba a yin sa idan an bar rukuni. Rukuni shi in ka manta shi a cikin sallah ko ka bar shi a cikin sallah sai dai ka sake gaba ɗaya raka'ar ko kuma sallar gaba ɗaya, amma ba sujudu sahwi ba. Da za a ce da kai ka manta a lokacin ba magana ce ta kai sujudu sahwi ba, tunda kabbara harama rukuni ce a cikin sallah, sai da ita ne mutum ya shiga sallah. Idan mutum ya zo ya shiga cikin sallah ba tare da kabbara harama ba, to tun farko ma ba a cikin sallar yake ba. Saboda haka ya yi ta yin abubuwan sallah ne har ƙarshe, amma kuma ba sallar ya ba. Don haka in ya tashi dole ya sake sallah. In waɗanda suke bayansa sun kula cewa bai kabbara harama ba suka bi shi a haka, sun san cewa babu kabbara harama a cikin sallarsa, amma suka bi su ma ba su da sallah. So in ma da a ce kuskure aka samu ka yi abin nan ka fara sallar ba kabbara harama, to sallar gaba ɗaya ba ta yi ba, sai kun sake daga farko. Babu magana sujudu sahwi a nan, saboda takbiratul ihram rukuni ce a cikin rukunan sallah.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatuwar Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma. Kuma muna tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Kuma dai kuna da damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri. Za mu ɗora nan gaba kaɗan bayan hutun takaitaccen lokaci da za mu dawo, sai ku dakace mu.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fatawoyin Rahma.
Ni ba kalmomin na ga nake ba.
Riko da sunna yana daga cikin alamar san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda yana daga cikin alamar san Annabi sallallahu alaihi wa sallama yawan yi masa salati da yawan ambatansa da koyi da shi. Wanda ya cancanta yi wa mutane limanci, wanda ya fi su sanin Alkur'ani, ya fi su sanin karatun Alkur'ani, yana zaɓar wasu daga cikin bayansu ya ba su hikima. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira.
Mai aikin hannu idan ya tara kuɗin suka isa zakka zai bayar?
Ko ba wanda ta yaya ka samu kuɗin, ko ta aikin hannu, inda har ya kai nisabi, sannan kuma wannan kuɗin shekara ta zagayo baka kashe shi ba, shikenan za ka yi masa zakka. Kun taso anguwa, kun girma, kun yi, amma ba ku san gabas ba ku san yamma ba.
Shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita.
Saboda haka amma maganar ka buɗe lalitar gwamnati ka iba ka ce ai haƙƙinka ne an hana ka, wannan bai halatta ba.
Kaɗa kafa ko hannu ko kuma wani ɓangare na jikin mutum musamman a yayin da yake zaune babu kyawu.
Ban san inda aka samu wannan ba. In ba ya za a yi mutum ya zauna baya motsi?
Shi musulmi ne amma kuma ya kai shekara guda ko fi ma bai yi cikakkun salloli guda biyar a rana ɗaya ba, kuma ya rasa gane dalilin hakan. Shine ke cewa malam da Allah ya taimaka masa da addu'a, sannan ya zai yi ingantacciyar mu'amala ta ci gaba da rayuwarsa.
A da sallah ita ce ginshikin addini, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya tozarta ta to sauran abubuwan sama na addini sai ya fi tozarta su fiye da haka. Duk abu yadda yake dan an sake masa suna ba zai canza ba, hukuncinsa yana nan. Da mutum ya ɗauko giya ya ce sunanta ruwa ko Pepsi ko Coca Cola, na ya san sa mata wani suna daban, ba zai fitar da ita daga hukuncin giyarta ba, tana nan a giyarta.
يا أيها الذين
Shirin Fatawoyin Rahama zai dinga zuwan muku a dukkanin ranakun Juma'a da Asabar da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai kuma maimacin shirin da zai dinga zuwan muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Fatawoyin Rahama.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahama, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar-Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa suna da fili ne na gado wanda ya kai kimanin hekta 500 a wajen gari. To sai wakilan wata coci suka same su akan buƙatar siyan wannan fili domin su gina wato jami'a mai zaman kanta, wato private university. Kula da cewa akwai irin wannan jami'a a garin Ota a can jihar Ogun, ya ce a kullum takaddama ake yi da su hukumar jami'ar domin su bari a gina masallaci a ciki, amma sun hana. Hasali ma da ya ce wannan jami'a ta zama tamkar cibiyar yada addinin Kiristanci a jihar. To shi ne ke cewa kuma shin ya halatta su masu sayar da wannan fili ga waɗannan masu buƙata?
Ka'ida musulmi ba zai taimaka da wani abu ba, sawa'un ta fuskar kyauta ko ta fuskar ciniki sayarwa, wanda abin za a yi amfani da shi wajen yada abin da ya kishiyanci musulunci, musamman ma abin da yake a shirka ne da Allah subhanahu wata'ala, jingina wa Allah subhanahu wata'ala wasu sifofi ne wanda ba su halatta ba, kamar jingina masa ɗa da sauran abubuwa waɗanda musulunci ya zo domin ya yaƙe su ya canza su. Baya halatta musulmi ta kowace irin sura da kowace irin kama ya taimaka da wani abu wanda zai tabbatar da wannan. Saboda haka idan har coci ce ta za ta sayi, za ta yi jami'a, to babu shakka coci ba ta yi jami'a haka kawai ba tare da shigar da abubuwan da suka shafi wato yada addinin cocin ba. Kuma a ciki baka san irin kuma abubuwan da za a kulla wa addinin naka na musulunci ba, kuma a ce duk da taimakonka wajen samar da wannan, kai da kanka yanzu kana bayani cewa akwai irin ta da masallaci ya gagara ginawa, kuma sannan na tabbata banda wannan za ka samu cewa akwai abin da ya shafi koyar da addinin da ba na musuluncin ba, addinin kiristancin da kuma sauran abubuwa waɗanda za su iya faruwa wanda suka kishiyanci addininka. Saboda haka wannan ciniki bai halatta ba, domin zai shiga ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wata'ala, wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kada ku taimaki junanku akan abin da ke saban Allah ne, wanda kuma ƙetare iyakokin Allah ne.
To sai saƙon Umar M Adam Tagwaye yake cewa wanda iyayensu suka mutu suna kafirai kuma sun bar dukiya mai yawa, shin ya za a yi da ita kasancewar a yanzu babu hukuma ta musulunci?
A ka'ida dama za a sa ta a baitul mali ne na musulmi duka. Tun da ba wani baitul mali da yake banta da musulmi, akwai ƙungiyoyi na musulmi waɗanda suke ayyuka waɗanda suka shafi musulmi, suke da ayyuka irin na gina masallatai, gina makarantu, taimakawa marayu da dukkan wasu abubuwa waɗanda aka san cewa za su taimakawa al'umma.
Ta ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyin ana iya ajiye waɗannan dukiyar a kuma ci gaba da yin abin da al'umma ta musulmi za ta amfana da shi. So haka ko da babu baitul mali, akwai inda za a iya sa dukiyar kuma dukiyar ta zama ta amfana ga sauran musulmi gaba ɗaya.
To sai ne ke cewa malam, shin biyan bashi a cikin masallaci zai iya shiga ƙarƙashin hadisin nan da ya haramta yin ciniki a masallacin?
A'a, biyan bashi ba shine ciniki ba. Ciniki an hana ciniki a cikin masallaci. Ce duk wanda kaga yana saye ko sayarwa a cikin masallaci, ya biyo au yabta, falyaqul idza ra'a ahadukum man yabi'u aw yabta'u fil masjid falyaqul la arbaha Allahu tijaratak. Duk wanda ya ga yana saye ko sayarwa a cikin masallaci ya ce kada Allah ya sanya riba a kasuwancinka. Wannan haramun ne. Amma karɓar bashi ko biyan bashi a cikin masallaci wannan babu komai. Akwai hadisin Abu Huraira ne wanda Ka'ab ibn Malik ya nemi biyan bashinsa daga Ibn Abi Hadrad a cikin masallaci, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya zo ya gamu da shi a masallaci, ya tsiye shi, ya bashi kuɗinsa, har ma suka yi ta jayayya. Da sallallahu alaihi wasallam ya leko ya gansu, ya kirawo Ka'ab din ya ce kai Ka'ab, kai masa ragi, kai kuma ka biya shi. Wannan a cikin masallaci ne da haka ta faru. Da akwai abin da zai bayar a nan take zai bayar, ko lokacin ma da ya zo ya nemi ya biya shi, inda akwai kuɗin biyan zai bashi kuɗinsa a nan take. Saka annabi bai musu magana cewa dan menene za ku yi maganar bashi a cikin masallaci bayan an hana ciniki da saye da sayarwa a ciki. So wannan baya daga cikin abin da aka hana shi. Yasa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashin a cikin Kitabul Masajid, sannan kuma ya kashi a ƙarƙashin At-Taqadi fil Masjid, wato halaccin karɓan bashi ko biyan bashi a cikin masallaci.
To ne ke malam, shi jami'in tsaro ne, kuma a matsayinsa na jami'in tsaro shin waɗanne matakai ne wanda zai kai shi ga har ya yi sallah da takalminsa a kafarsa?
Shi takalmi ba dole sai kana jami'in tsaro ba, ko ba jami'in tsaro ba, idan har buƙatar yin sallar da takalmin ta kama da mutum ya yi ba laifi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda zuwa cikin hadisin Anas cewa ya kasance kana yusalli finna alaini tarat ahyanan wa hafiyan ahyanan, wani lokaci ya sallah da takalmi, wani lokaci ya sallah sa ba takalmi. Saboda ka sallah da takalmi ba haramun ba ne. Abinda yasa kawai yanzu ba za a ce mutane ku riƙa sallar takalmin su da takalman ku ba, saboda yanzu masallatai a shimfiɗa suke da shimfiɗu, ba kamar a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da masallatai dandamalin ƙasa ne kawai, babu shimfiɗa a ciki. Don haka mutum ya shiga da takalmi da bai shiga ba duk ɗaya ne. Abinda dai ake buƙata a wancan lokacin shine tabbatar babu najasa a cikin takalminsa in ya zo sallah. Amma yanzu kusan duk masallatai a shimfiɗa suke. Idan mutum zai ce zai shiga da takalma duk zai zama an ɓata masallacin da ƙura, watakila ba wanda ya zo da najasa ya shiga cikin masallacin da ita ya lalata a shimfiɗar da aka yi. Wannan ya sa dole a aji takalmi a waje. To amma inda za ka yi sallah inda ba cikin masallaci ba, inda kake ba shimfiɗa ba ce kuma takalminka babu najasa, za ka iya yi. Saboda haka ba wani hukunci ne da ya danganci ko ya takaita akan waɗanda suke ma'aikatan tsaro ba masu sa takalmi sau ciki.
To sai tambayarsa ta biyu ke cewa malam, sau da dama yana tsintar kansa a wajen da baya iya gane alƙibla, shin yake so malam ya masa bayani akan yadda zai riƙa ganewa?
Ba zan iya ce maka ga yadda za ka iya gane alƙibla ba, amma dai ga mutumin da ya zo gurin da bai san alƙibla ba kuma babu wanda zai tambaya, idan akwai wanda zai tambaya a gurin ya gaya masa ga alƙibla inda take, to wajibi ne ya tambaye shi. Wajibi ne ya tambaye shi ina ne alƙibla. Idan babu wanda zai tambaya a gurin, kamar yana cikin daji, kamar shi ce ma'aikacin soja ne a cikin jeji suka zo sallah ba su iya gane alƙibla ba, ba su da wani abin da zai wannan compass da za su yi amfani da shi da zai tantance musu alƙibla, to shikenan sai su yi ijtihadi, wato su iya bakin hasashensu, su dubi rana da hudowarta da faɗuwarta da wata da sauransu, su iya ƙoƙarin tantance cewa nan ce alƙibla. Idan suka yi nasara shikenan, in kuma suka kuskure wannan ba zai sa su sake sallah ba, sallar su ta yi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Sun yi tafiya, dare ya yi kuma dare mai duhu, lokacin sallah ya ba su da ta yadda za su iya gane alƙibla saboda tsananin duhu. Saboda sai suka yi ƙoƙari kowa ya yi tunanin cewa to ina ganin nan ne alƙibla, to duk inda ka ce nan ne alƙibla to nan waje baka yi sallah. In wani ya ce a'a shi nan ɓangaren shi ne alƙibla, to ba zai bi ka sallah ba, tunda in ya bi ka shi ya bi wanda ba yana ga ba alƙibla ke kallo, shi ba sai ya sallarsa inda yake zato. Sai suka ce to me yi zane, kowa ya yi zane a inda yake zaton nan ne alƙibla, saboda safe gari ya waye su gane sun yi sallah ba alƙibla ba. Da suka tashi sai suka ga ashe ba alƙibla suka yi sallah ba, kuma ba a umarce su da su sake wannan sallar ba. Saboda haka in ka yi ijtihadi, abin da duk ijtihadin ka ya nuna maka kai aiki da shi, kuma daga baya ba sai ka sake ba ko da kuwa ka yi kuskure.
To ne ke da Allah malam, a wace gaba ne ta kiran sallah mutum zai faɗi cewar wa ana ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil islami dinan?
A wannan zai faɗe ta ne bayan mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah. In mai kiran sallah ya faɗa ashhadu an la ilaha illallah, shi kuma zai faɗi, ko dai ce shi ma ashhadu an la ilaha illallah, ko kuma ya faɗi wannan kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim.
To wannan shi kuma yake cewa malam shine ya ce ya saki matarsa saki 10 idan ana yi, to shin hakan yana nufin cewar auren su ba za a yi komai ba ko kuwa za a iya yi?
Sakin da ake komai shine saki ɗaya. Idan ka san cewa saki ɗaya da na biyu ana kome, kai uku ba a kome, kai kuma har ka ma irin izgili da hukuncin Allah har ka ce 10, tunda wannan izgili ne da hukuncin Allah. Allah ya ce wala tattakhizu ayati llahi huzwa, kada ku riƙi ayoyin Allah izgili. Saboda idan ka yi wa ayoyin Allah izgili bayan an ce ana saki iya uku ne, kai ka ce har ka 10 ma ko ka yi 100 ko ka yi sama da haka, kamar da wani ya ce ya saki matarsa sau 100. Abdullahi dan Abbas ya ce to shikenan mun ɗauki ukun, sauran kuma ka je ka raba matan sauran matan naka. Wani kuma ya ce shi ya saki matarsa adadin nujumis sama, adadin taurarin da suke sama. Ce to mu mun ɗauki iya namu uku, sauran kuma sai ka sai da kai da su. Wani hadisin asar ɗin Abdullahi dan Mas'ud. Saboda haka idan mutum zai yi wasa da hukuncin Allah, shikenan za a zartar masa da dokar da shari'a ta abin. Shari'a ta ba shi dama ya yi saki ɗaya, sannan ya sake yi, sannan ya sake yi, daban-daban a lokuta daban-daban. Wannan shine shari'a ta yi masa don a samu sauƙi idan ya yi ne cikin wani ɓacin rai ko kuma cikin wani yanayi na jahilci, yana da damar da zai zo ya gyara al'amarinsa. Allah ya masa wannan rangwame da wannan wato sauƙi, amma sai ya sa kafa ya shure, ya ga duk baya buƙatar wannan, bara ya dunkule ya yi gaba ɗaya. Wanda shi yasa Sayyidina Umar ya zartar da wannan hukunci akan duk masu irin wannan saki, cewa duk wanda ya irin wannan saki to za mu tabbatar masa da saki uku. Wanda sauran malamai da suka zo na mazhabobi guda huɗu suka goyi bayan wannan hukunci na Sayyidina Umar, wanda aka ci gaba da ɗabbaka shi akan musulmi, cewa duk wanda ya yi uku a dunkule ko sama da haka shikenan ya raba, ya kore wa kansa, wato ya haramta wa kansa wannan dama da Ubangiji subhanahu wataala ya bashi. Talaqu marratan, wato saki ɗaya ne bayan ɗaya, shine ma'anar marratan, marratan ba'da marra, bayan mutum yayi ya sake yi. Wannan dama da aka bashi ta ya rarraba sakin ya ga ya dunkule shikenan. Sai na Umar ya zartar da wannan hukuncin, kuma sauran malamai suka goya masa baya akan haka. Duk da cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam saki uku a dunkule a matsayin ɗaya yake, haka nan lokacin Sayyidina Abubakar, haka nan shekaru biyu na khalifanci Sayyidina Umar. To amma ganin mutane sun mai da abin wasa, sai ya musu wannan ta'aziri, kuma sauran malamai suka goya a bayansa akai da wasu sahabbai kamar Abdullahi dan Mas'ud da muka faɗa da sauransu. Saboda idan har ka ce 10 kai mata, kana sana kuma da cewa wannan abin da kai ba shine hukuncin Allah ba, akwai ma izgili a ciki. Baka taɓa ji an ce an yi saki 10 ba, kuma ka zo kana tambaya cewa za ku koma. To kana son ku koma dan menene ba ka bi dokar Allah subhanahu wataala ba?
To shi kuma ne ke cewa ya halatta mutum ya yi wa matarsa saki don horo, misali ya ce ya sake ta saki ɗaya nan take kuma ya ƙara ce mata ya mayar da ita?
To me horon a ciki?
Ka sake ta nan take ka da ita, ya zama shirme kenan. Shi horo wani abu da za ka yi mutum ya ji a jikinsa cewa lalle ya yi maka ba daidai ba. Kuma sannan matakan da aka sa na horo ba su ne saki ba. Saki wani abu ne wanda sai duka hanyoyin da za a bi wajen a sasanta sun ƙi samuwa, sun ƙi yiwuwa, sun ƙi aiki. Allah subhanahu wata'ala ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Waɗannan matakai uku na farko duk a hannun namiji suke. Mataki na wa'azi, na jan kunne, na faɗa, ya mata faɗa, ya ja kunninta. In bai yi amfani ba, shi ya ɗauke mata wuta, ya kau da kai, zai shigo gidan, wataƙila ta yi abinci zai ci, wataƙila ya ƙi cin abincinta, an kwanta kan gado juya mata baya, har ta ji damuwa ta dawo ta ba shi haƙuri ko su sasanta. In ta kama ma ya ɗan nuna mata damuwarsa da duka, duka ba wanda yake mai jikkata jiki ba, shine darban ghairu mubrih, ba wanda zai jikkata ta yi mata rauni ba ko ya sa mata wani ciwo a jikinta. Duk Allah ya ce ayi wannan, wannan duk a hannun namiji yake. Sannan idan waɗannan matakan duk suka ƙiwa, sai kuma a dawo matakin zama da shugabannin ta da shugabannin waliyanta da kuma ɓangarensa. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. To in aka ga shi ya kasa yin wani abu, to sai ya daga magana zuwa manya, zuwa manyansa da manyanta, su zauna a tattaro matsalolin, a tattauna, a ga menene ya kamata a yi. Allah ce in har suna son sasanta, to Allah zai haɗa zukatansu, zai datar da su. To sai wannan matakin shi ma ya ga an ga yaƙi amfani. To sannan sai aka zo wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. In suka rabu to shikenan sai Allah kowa ya bashi rabansa. To kaga shi saki wani abu ne na ƙarshe, amma kawai kana gaddama da mace ko ka ta bata maka ka ce na sake ki, na da ki, to me kai kenan? Ya zama wasa. In ta ƙara bata maka ce ƙara sai na sake ki, na da ke, to in ta sake bata maka ce na sake ki, shikenan fa ka rufe ƙofar kuma. Ina gyara yi wa ana. Saboda haka magana ce ba ta da kan gado. Shi saki duk da an halatta shi, to amma larura ce take sa aka yi shi. Halal ne amma na larura, kamar da kasan cin mushe, an halatta cin mushe lokacin larura, babu yadda mutum zai yi rayu sai ya ci mushe, aka ce an halatta masa saboda wannan larura. To haka saki yake, shi ma larura ce ta sa aka halatta shi, ba da ana san shi ba.
To sai wannan take cewa malam tana da ciki sati 3, gashi kuma tana da yaro dan wata 7 kuma ba shi da cikakkiyar lafiya, shine ta zubar da cikin. Take tambaye da Allah malami ne hukuncinta.
To ai da sai ta tambaya kafin ta zubar, ba bayan ta zubar ba. Baya dacewa ta zubar dan baya da lafiya, ta samu wani cikin, wannan rashin lafiyar cikin nata ba shi ne rashin cikin ta zai sa ta yi lafiya ba. Samun ciki wani abu ne daga Allah subhanahu wataala, ni'ima ce, wasu suna nema ba samu ba. Saboda irin wasa da ni'imar Allah kan wani abin da ba a hannunka yake ba, lafiyarsa da rashin lafiyarsa ba a hannunka yake ba, kuma ba ki san me Allah zai jarrabe ki ba bayan kin zubar da wannan cikin. Ki zo lokacin da kike so kuma Allah ya hana ki. Shikenan kuma mutum ya shiga faɗi tashi, ai ta wahala, ai ta kashe kuɗi. Da can ya miki ni'imar baki abin nan ba. Saboda saurin zubar da ciki da wasu hujjoji marasa ƙarfi abu ne da bai kamata ba. Na'am, ana iya zubar da cikin da bai kai ya zan mutum ba, in ya zanto akwai haɗari ga rayuwar ita uwar, an tabbata cewa barin cikin a jikinta zai iya salwantar da rayuwarta ko ya siga ta cikin wani yanayi mai tsananin gaske, wani ana iya cire shi. Amma haka kawai dan a ce wai yaro ba a yaye shi ba ko bai yi ƙarfi ba, ta samu ciki ba za ta zubar, wannan ba hujja ba ce, kuma butulcewa ni'imar Allah ce, don ciki ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala, wasu suna nema ba su samu ba. Na'am.
Wannan yake cewa sunansa Shuraihu Nuhu, shin gaskiya ne za a ba mutum lada 100 idan ya kashe tsaka da duka ɗaya?
Na'am, hadisi ne tabbatacce na cikin sahihai cewa wanda ya bugu ɗaya ya kashe tana lada 100, ya gwargwadon yawan bugun gwargwadon raguwar ladan.
To sai shi kuma ke shin ya halatta mutum ya riƙa ɗaga murya a cikin masallaci wajen yin kabbara ko tasbihi, wanda hakan kuma yana hana na kusa da shi samun nutsuwar yin tasbihin?
To abin da zai sa wani ya rasa samun nutsuwa ai ba a san shi. Ba a san ka ɗaga murya ko wato liman ne, abin mamu ne kana bin liman sallah, ɗaga murya ka zai iya jawowa ya sa liman ya samu matsala a cikin karatunsa. Ballantana kuma wanda yake kusa da kai shi ma za ka iya sa masa rashin nutsuwa a cikin karatun. Da tasbihi da ake yi a sujjada da wanda ake a ruku'u, da na ruku'u da na sujjada da tahiya, duk wani abu ake yin su, duk a ɓoye ake yin su, ba a bayyana su. Tun daga du'a'ul istiftah, shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi du'a'ul istiftah, Abu Huraira sai da ya tambaye shi, ya Rasulullahi, wai shirin nan da kake in kai kabbara harama me kake cewa? Kaga ya nuna maka a ɓoye yake ba a bayyana ba. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya riƙa ɗaga murya sai da zai kuma hana na kusa da shi nutsuwa a cikin sallah.
Wani ke cashi, malam, menene hukuncin cin abinci a tsaye?
Abin da ya zo a cikin nasi shine maganar sha a tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yashrabanna ahadun minkum qa'iman. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Kada ɗayan ku ya sha a tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Abu Huraira an ba shi nono yana sha a tsaye, yake cewa ka zauna, ka tsuguna. A turidu an yashraba ma'aka hadha al-hir, kana son mai gannan ya sha da kai? Ya ce a'a. Ce faqad shariba ma'aka man huwa sharrun minhu zaka shaytan. Ka sha tare da shaidan wanda ya fi wannan magen sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu alladhi yashrabu qa'iman ma yujarjiru fi batnihi lastaqa. Da wanda yake sha a tsaye ya san me yake kwada a cikin sa da amayo. To duk wannan maganar sha ne, a ci bai zo a cikin nassi ba. Da cewa wani an tambaye shi cikin sahabbai yake cewa zaka ashar, ai wannan yafi muni ci a tsaye. A tsaye abinci kana buƙatar nutsuwa lokacin da zaka ci abinci, wajen da zaka tauna abinci ya shiga cikinka. Cin shi a tsaye shi ma zai zama babu abin, amma dai abin da ya zo a cikin nasi shine batun sha ba abinci ba.
To malam ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama kuma fa za ku iya aiko da na ku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyin rahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ko da yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fatawoyin Rahma.